Yi mana saboda hidima ga manzon Allah da girmamawa da kuma neman albarkacin shi manzon Allah, wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Za mu ci gaba dai bana ko?
Na'am. Bismillah.
Na? Ai ba damuwa ba? Inda za mu tashi a yau, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wa sallallahu ala nabiyil karim. Shehu yana cewa mashat nahawal ahjaru ba wa zibu absahat kaza zaibatun wa dhibu ibsaha arifi. Abinda shehu yake faɗa, bishiyoyi sun yo tafiya ta wajejen manzon Allah. Wai annabi ya nuna mu'jiza ga bishiya, sai ya ce wannan bishiyar ta zo inda yake. Manzon Allah sai a ga wannan bishiyar ta zo a cikin girmamawa, amma fa tare da tasbihi. Tana faɗan la ilaha illallah annaka rasulallah. Bishiyoyin duniya sun shaida, ma'ana annabin Allah annabin Allah ne. Shine wa jamadatu hazal kauni tadari Muhammadan. Sandararrun halittar da ba sa magana sun san waye annabi Muhammad. Bishiya ai ba a san tana magana ba, amma bishiyoyi sun yi tafiya ta wajejen manzon Allah suna nuna wa duniya annabin Allah ne. Kaga ya kamata ga mai hankali, ina ga mutum. Wazif, haka nan kura ma an ji a bakin kura ta ce ashhadu an la ilaha illallah annaka rasulallah. Afsahat, ita ma ta yi fasahar nan ta irin ma'abota imani. Kaza zai batun, wai haka nan barewa, ita ma an ji kalmar shahada a bakin barewa na kaɗaita manzon Allah annabin Allah ne. Wadubbu, haka nan damo, shi ma ya yi kalmar shahada, ya buɗe baki ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulallah. Ifsaha arifi, irin fasahan nan ta masana Allah. Kamar yadda ka san kai mutum zaka ce ashhadu an la ilaha illallah annaka rasulallah, daga fishiyoyi zuwa innan dabbobin da na faɗa, an ji haka a bakinsu, suna shaida annabin Allah annabin Allah ne. To sai shehu ya faɗa a baiti na gaba, wata adadu ayyul mustafa laysa nafi'an ba. Ƙidaya baiwa ta manzan Allah, irin waɗannan abubuwan mamaki, mu zauna wai don mu ƙidaya mu san yawan su, bai zama yana da amfani ba. Idan mun zauna muna faɗa baiwan manzan Allah, mu faɗa don mu samu albarka, amma ba don mu riƙa ƙirga mu ce za mu san adadin yawan su ba ne. Baiwar manzan Allah, masu zama suna lissafi don su san adadi, zaman baya da amfani. Masu wannan tunanin ba su da tunani. Shehu ya ce falaisa ushurul ushuri ma fi sahaifi.
La ilaha illallah.
Ma fi sahaifi, duk abin da yake cikin littattafai na addinin musulunci tun daga farko har zuwa ƙarshen rayuwa ba su kai ushirin ushiri ba. Duk abin da ka ji malamai suna faɗa, da abin da mutanenmu suka faɗa, da abin da aljananmu suka faɗa akan manzan Allah, to bai kai ushirin ushiri ba. Misali, ushirin ushiri da malamai suka ɗan nuna mana, kamar 10 ne a ɗauki ɗaya. Wannan ɗayan da aka ɗauka an batara a ƙasa ba, sai a sake kasa wancan ɗayan 10, a sake sauko da wayannan taran ƙasa. Wannan ɗayan da aka riƙe shi ne ushirin ushiri. To duk abin da ka ji malamai suna faɗa a duniya akan manzan Allah bai kai haka ba.
La ilaha illallah.
Wai cikin baiwa da Allah ya yi wa manzan Allah, annabi Musa ya yi tambaya akan ilimin da ya siffantu da annabi. Allah ka nuna mana gwargwadon ilimin da ka ɓoye mana irin wannan na kan muƙamin annabi da irin kuma wanda ka bayyana mana. Sai Allah ya halicci wani tsuntsu, to sai ya zo teku, sai ya kurɓi ruwa, sai ya sama. Sai Allah yake cewa baiwar da na ilimin da na ɓoye da sirrin manzan Allah, to wannan da tsuntsun ya iba a bakinsa shine misalin gwargwadon abin da aka sanar da ku. Abin da tsuntsun nan ya bari shine misalin abin da aka ɓoye wanda ba mu sani ba. To ina ji ana fahimta ba? Kamar yadda Imamul Busiri yake faɗa, shi manzan Allah, Allah ya bayyanar da mu'ujizojinsa kamar yadda aka faɗa yanzu, amma sai aka ɓoye daraja. Da Ubangiji ya ɗauki darajar manzan Allah ya daidaita da mu'ujiza, yadda ake ganin mu'ujizar haka ake ganin darajar.
Ya ce da in ka je bakin kabari ka kira sunan wanda yake cikin kabarin, sai ya tashi ya tafi abinsa. Da ka ce Annabi Muhammadu, to na kabarin sai ya miƙe ya tafi abinsa. Amma sai aka bayyanar da mu'ujiza, aka ɓoye a ainihin darajar manzan Allah kawai, ya haƙiƙaninsa yadda yake a wajen Allah ba wanda ya sani sai Allah. Da an bayyana mana darajojin manzan Allah yadda suke a wajen Allah da matsayinsa, a da ka je jikin kabari ka ce Annabi Muhammadu, to na kabarin zai tashi ya tafi abinsa ne. To wannan shine irin abin da yake tafiya yana dawowa. Baiti na uku, Shehu yake cewa: fa ya Rabbi, ya Ubangiji mai rainanmu, faja an lahu dahara kadima, ka sanya a gare mu ko a gare ni hadima, mai hidima ga manzon Allah, a dahara, matuƙar zamani na. Wa kuffa anni ya Rabbi kaidal ma'arifi, ka riƙe a gare ni kaidin masana kaidi, ko kuma ka ce kaidin waɗanda suka sani. Wannan addu'a ne Shehu yake faɗa, kuma ana so mutum ya ci gaba da karantawa. Wa kuffa anni ya Rabbi kaidal ma'arifi, ka riƙe mu da kaidin waɗanda suka sani. To wanda bai san ka ba, ta ya zai maka kaidi? Duk wanda ka ga ya maka munafurci a duniya, sai da ya san ka. Idan har mutum bai san ka ba, ta ina zai munafurcin? Shine Shehu ya ce kaidal ma'arifi, Allah ka riƙe mu da kaidin waɗanda suka sani. Kuma wannan baiti da malamai suke cewa na gaba, baiti na huɗu, wa tashfi bunayyi wabtiqihi wa tuniluhu rashadan fala yulfa ubaidan zakharifi ba. Wai suna cewa wani ɗan Shehu ne bai ji hanzari ba. A'a, magana yadda take, larurar waƙa ce aka kawo lamirin mutum ɗaya. Wa tashfi bunayyi, Allah ka warkar da ‘'ya'yana daga cutar sarin zamanin duniya gaba ɗaya. Ba wai ɗan Shehu ba ne, duk ‘'ya'yan Shehu Allah ce Allah ka warkar da su daga cutar zamani na duniya gaba ɗaya. Warkihi, ka wanzar da su cikin binka Allah, shine wa tuniluhu, ka sama musu rishadan, shari'a. Fala yulfa ubaidan zakari fi, kar a same su bayi na kawace kawacen duniya. Duk wani ɗana in ka zo gun sai ya maida ka wajen Allah. Shine manufar karatu. Duk wani ɗan Shehu haka yake, in ka je gunsa sai zai maka zancen Allah da manzo, ba zancen duniya ba. Shine wa tashfi bunayi, ka warkar da ‘'ya'yana, kai musu maganin cutar zamani na sharrin duniya, kar su karkata zuwa ga sha'anin duniya. Wabtiqihi, ka wanzar da su, wa tuniluhu, ka sama musu rashadan, shari'a. Fala yulfa ubaidan zakaru fi, kar a same su bayi na kawace kawacen duniya, wanda in ya zo wajen su duniya zai tuna. A'a, Shehu ya ce duk wanda ya zo wajen ɗana ya zama Allah da manzo yake tunawa. Shine manufar karatu. Wa aslihi shu'unal muntamina li hizbina, ka gyara sha'anin jama'ar da suka jingina da jama'ar mu. Ma'ana ma waɗanda suka yi imani da mutanen Shehu Tijjani, ba sa cutar da mu, ba sa mana kaidi, suna kare mana kowace masifa. To Shehu ya saru cikin addu'a. Badau fil fala, wanda suka bayyana a ƙauyuka, in ma a ƙauye suke, wal ardi, a wannan ban ƙasa, am kulle akifi, ko kuma wanda suka bayyana duk cikin wani birni. Fala ɗin jeji, wanda suke kama a ce mutanen birni da na ƙauye, ba haka ake faɗa ba? To duk wanda suka jingina da jama'ar mu, in a ƙauye suke, in ma a birni suke, Allah ka gyara sha'aninsu.
Amin Shehu.
Wala tushmitil a'ada a yawman biwahid. A wai Allah, kar ka sanya dariyar maƙiyarmu ko da da rana ɗaya, ko da da wuni ɗaya. Duk wani maƙiyinmu, Allah kar ka nuna masa abin dariya. Kuma ta ya za ka yi wa 'yan Tijjaniya dariya? Ta ya ma za ka yi? Na gaya muku kwanakin baya, wai baiwar karatu, wani shehi ne irin maharba, ba suna wasa da mu almajirai ba? To sai ya je gun Shehu Ibrahim, sai ya kwanta yana cewa, ya Shehu, an ce akwai lakanin karatu, ina lakanin karatun? Irin amma ba wai magana ta gatsali ba, yana wa shehi raha, zai ma sau abin alheri, amma in ya zo sai wa Shehu Ibrahim raha. Ba an ce akwai lakanin karatu ba? To ai nuna mana lakanin karatu. Sai shehi ya ce, ka kalle ni ka ƙara kallo na. Ce ina za ka je kasuwa? Ce to je ka dawo.
Yana zuwa kasuwar sai ya dawo da gudu yana tuba, duk surutun kasuwar ya haddace. Ya zo yana tuba sai da ya dawo saiti. Yana zuwa kasuwa, nawa ka saya, duk ya haddace. Surutun kasuwa ya haddace ya dawo. Sahibul waqti kake ji. Wa marratal ukra tarawna al-ajaba min sirri zakata min imamin nujuba. Wata rana sai kun ga abin mamaki daga sirrin cikamakin waliyan Allah ɗin nan, sirrin cikamakin waliyan Allah. Wane ne cikamakin manzan Allah, waliyan Allah? Shehu Ahmad Tijjani. Shi kuma Shehu Ibrahim shi ne sirrin Shehu Tijjani. Wata rana za ku ga abin mamaki. Ai duk mutumin da ya ce zai gasa da mu mu yan Tijjaniya, in kana neman mahaukaci, mahaukacin da babu irinsa, to ka same shi. Ka bari in ba 'yan Tijjaniya unguwa sai kai walwalarka ta ƙarya. Amma in dai 'yan Tijjaniya sanan dole ba dan Allah ba sai kai mana shiru, in dai akan baiwar karatu ne. Ka bari in ba ma nan kai surutun ka na bariki, amma a gaban mu ka ce zancen annabi ƙarya kake, buɗe baki in maka gyara. Wala tushbitul a'da'a, Allah kada ka sanya dariyan makiya a gare mu koda da wuni ɗaya. Fa anta jamilun, kai ne mafi kyan a jingina da kai. Duk wanda za a yi imani ya fanshi bayi, Allah kai ne na farko. Qadirun, ikon komai yana wajen ka, zulma sarifi, kai ne ma'abocin tasarrufi, kai mai ke mai da baki ya koma fari. Allah ka hana makiyan musulmai da dariya har zuwa tashin duniya. Wai wani ɗan jarida yana tambayar Maulana Shehu Ɗahir wata magana har ta kai irin maganganu yake cewa mu dai muna wajen Allah, muna wajen Allah ne Shehu Ɗahiru. Ya ce mai neman mu da alkhairi ya same mu wajen Allah. Ya ce mai nufin mu da shari shi ma ya nemi mu ya gani, ya gaya za su kare da Allah. Shi ne mai neman mu da alheri, in ji Shehu Ɗahiru, ya ce ya same mu wajen Allah. Mai nufin mu da shari shi ma ya nemi da sannu ya gaya za su kare da Allah. Shi ne nasahatu mimman yabgi salamata wal ula yukalli an maddahi an kulli qadihi. Nayi nasiha ga dukkan wanda yake so su take da Allah lafiya, ya gama da Allah lafiya, to ya mai da kibiyarsa ga dukkan sukar masu zikirin Allah ɗin nan, ga dukkan wani abin suka da yake suka. Duk wanda yake so su zauna da Allah lafiya, ji Shehu Ibrahim, to almajirai na ɗin nan ya ƙyale su. Mai nufin su zauna da Allah lafiya, to ya ƙyale almajirai na sai ya zauna lafiya. Salatun wa taslimun, rahamar Allah da amincinsa su tabbata alaman a bisa man wanda ma'adu ko bin Adnanin ru'usul gadarifi. Wannan mutum shine Ma'adu bin Adnan, sunan mu shugaban halitta, shugaban wasu jama'a ne, kamar a ce shugaban ƙasar kaza. Da ba komai ba ne ya zama shugaban jama'a saboda biyayya ga annabi da hidima ga manzan Allah. Sammar ya ɗaukaka bihi da albarkan manzan Allah, da ana ganin sa ba komai ba, ya zama shugaban jama'a. To Allah kai salati ga manzan Allah wanda albarkacinsa wannan Ma'adu bin Adnanin ba, wannan ɗan Adnan shugaban jama'a, sammar ya ɗaukaka bihi da albarkacin manzon Allah. Wa alin wa ashabin, salatin ya tabbata ga alayen manzan Allah da sahabban manzan Allah. Mada ƙaulin muƙinin, matuƙar mai yaƙini ya faɗa, wasu ƙitu na amince na yarda bi rabbin, da ubangijin kowa da kowa, ja da wanda ya ba da kyautar tausasawa li a gare ni. Allah yana cikin tausayi na kowane lokaci da mu almajiran Shehu. A mun a sauran kusan biyu ne sai mu ƙara zuwa sati sai mu kai ƙarshen harafin gaba ba. Harfin za, wannan harafi ne wanda yake zai fara da zaira. Shehu yana cewa zaman turiqaba shauƙi ba amhul mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakira ajama'a. Wai zaman turikaba shauƙi, kamar ka ce na riƙe asirkar abin begena, ko ka ce na riƙe linzamin abin begena, amma a zamanance sai ka ce na riƙe sittiyarin da yake kwantarol ɗin zuciyata, abin hawan begena ba zuciya ba. Sai Shehu ya ce na riƙe sittiyarin zuciyata, na daidaita ta, na amhu na nufi mujamma'a, Matattara alkhairi gaba ɗaya. Waye ne matattara alkhairi? Shine manzon Allah. Bihi jama'a Allahul mafakira a jama'a, da shi ne Allah ya tattarawa bayi abin alfahari gaba ɗaya. Duk abin da ka gani na alfahari, in ma ka gasganta manzon Allah, ya rage naka dai, albarkacinsa kake ci. In ma baka gasgata shi ba, ranan gobe za a gaya maka. In ka yi mutunci a nan duniya, ka ce annabi ba a cin albarkacinsa, Allah zai kama ka ranar lahira. Duk abin da kaga Allah ya tara wa bayi na alkhairi, albarkacin manzon Allah ne. Shehu ya ce karajatu bihi, na fita bihi, ta dalilin manzon Allah, Allah ya fitar da ni min kulli diqin wa shiddatin, a cikin kowane kunci da tsanani. Babu magana tsanani, ba magana kunci. Su manya-manya 'yan Tijjaniya masu kama mutane suna yi masu hukunci, to da sun zo gurin sai su ce a yi mana addu'a mu gama lafiya. Masu hukuncin kowace ƙasa, duk wanda suke hukunci kowace ƙasa, to in sun zo gaban shefanan mu sai kai sun ce neman albarkacin ku ne, a yi mana addu'a mu gama lafiya. Ko ba ma wai alfaharin manyan mu, mu ma mu dake bin su, mu ma albarkacin ya shafe mu. Wanda kai kake jin tsoron su ke sa hukunci, to in sun zo gaban 'yan Tijjaniya shefanin mu sai su kwanta, su kuma su ce albarkacin shefanin mu suke nema. To wannan shine za a ishe ka ishara, dukkan abin da za a yi ka bi masu albarka sai ka zama abocin albarka. Shehu ya ce karjatu, na fita, bihi, albarkacin manzan Allah, min kulli diqin wa shiddatin, ga dukkan wani kunci da tsanani. Da kantu bihi, Allah ya shigar da ni, bihi, albarkacin manzan Allah, hisinan hasinan, wani tsari mai tsare ni, wani tsari wanda yake tsare ni, mumanna'a, wanda yake hana dukkan wani abin tashin hankali ya zo muni. Zamanin Shehu kowace ƙasa wanda ake ji da shi, in mai kawo mutane ne yake ɗaurewa, in mai kaza da in ya zo wajen Shehu ce addu'a muke nema mu ma mu gama lafiya. Ya ishe ka ishara, tun da ake Najeriya wa ke gaya gwamnati gaskiya? Ko nan Najeriya tamu, in ta yi abin da ba daidai ba ya ce ba daidai ba. Shehu Ɗahir ba gwamnatin ta taɓa maida masa raddi ta ce za ta yi jayayya? Wallahi tallahi, kan wata magana a gabana yake cewa ko gwamnatin soja ta shiga layin mu, muna da abin da za mu gaya wa Allah ya tarwatsa ta, balantana gwamnatin siyasa wadda mu ma da ƙuri'an mu a ciki. Ko gwamnatin soja ta jayayya da mu, muna da abin da za mu gaya wa Allah ya lalata ta. Ko gwamnatin soja ce, balantana gwamnatin haɗaka, balantana wannan gwamnatin ta haɗaka da ƙuri'a 'yan Tijjaniya ta kafu. Ya ce ko gwamnatin soja ƙuri'a ake jefawa? Ya ce ko ita ta ce za ta zalunce mu, ya ce Allah zai karya ta. Wai muna nuna muku mukamin tsarki da mukamin karama. Kamar maganganun da muke faɗa sai ka ga sharri, ai wannan malaman sun shiga gwamnati. Muna magana da wani, duk in ka ji ya shiga gwamnati, wai da Shehu Ɗahiru ake hasada. Na ce masa na ji ya shiga gwamnati, har yanzu bai yi ritaya ba? Har yanzu shi Shehu Ɗahiru bai yi ritaya ba? Kuma ya kamata a adalci, a wani ministry yake aiki, a wani aiki ya gwamnati, a level nawa ne ya yi ritaya? Na gaya mai magana, na ce kai dai dan ya fi malaminka albarka, wannan ya rage naka.
Ƙara lafiya.
Shehu bawa ne na Allah, duk halittun Allah dole su rataye da shi. Duk halittar Allah dole ta je gun Shehu. Talaka su je, sarakuna su je, gwamnati ta je. Wannan shine cikar bawa na Allah. Na ce idan mutum ya zama mai albarka, to in kai baka da albarka sai ka ci gaba da yi masa hasada. Iyakacin magana kenan. Wannan duk shefananmu nan da kuka sani, ba wanda yake wani aikin gwamnati, tsarkinsu ne da albarkacinsu yake bin su. Kowa su zo gun su, sarakuna su zo, masu kuɗi su zo, talakawa su zo, kowa da kowa ya zo. Ba wani abu ne ya haifar da haka ba, tsarki da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka riga ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani baiti ban haddace ba, nake jin ishiri mai ishiri ana ke cewa yurafihika minhu in tahayyarta fadalahu jazilun nuha ya ga shalbariyati zillahu. Wai In taharraita fadalahu, in ka nufi falalar manzan Allah, in ka doshi inda annabi yake kana neman falalarsa, yura fihi ka, shi manzan Allah sai ya ɗaukaka ka. Inuwarsa ita ce ta rufe talikai dukkansa, duk halittun Allah ya ce inuwar manzan Allah ce ta lulluɓe su. Jazilun nuha, mai babbar kyauta ne, gwaggwabar kyauta, babbar kyauta. Ya ga shalbariyati zilluhu, inuwar manzan Allah ce ta rufe talikai, in ji mai ishiriniya. Duk wanda kaga yana tafiya, to in ma ya yarda, in bai yarda ba, to cikin inuwar annabi yake tafiya. To shefanan mu kullum sai sun zauna sun yi salati. To dan me Allah ba zai musu albarka fiye da malamin ka ba? Malamin ka, malaman masu zama salatin manzan Allah ne, masu zama suna istighfari, masu taimakon miskinai, masu zama suna maulidan annabi su kashe dukiya, za su zama daidai da malamin kamar waci? To duk shefanan wanda kaga ana bi, albarkacinsa ne ake bi. Wa akiru da'awa na an alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ba mu dukkan alkhairi.